Sun yi kamfen, babu talakan da ya zaɓe ka kyauta. In ma ya zaɓe ka, kaso uku, kaso biyu cikin uku da suka zaɓe ka sai da suka karɓi kuɗi. Kuma ni zai magana a kaina, billahi lazi la ilaha, na zo nan don in taimaki al'ummata, ba na zo nan don in samu kuɗi ba, don babu inda aka samun kuɗi a majalisa.
Babu?
Babu, sai na haram.
Oho, to na gane.
Sai na haram akwai su, kuma na haram ɗin ma sai an kai ka inda kaka iya samun su.
Ba kowane kwamiti.
To yaushe na talakan Najeriya yake tsammanin a yi gyara ko kuma a zauna lafiya? Duk wannan sukar da talakawa suke yi ma shugabanninsu don an ba su kaza, an yi musu kaza, an yi musu kaza, su talakawa sun mance sadda suka cewa sai an yi musu kaza, an yi musu kaza, an yi musu kaza za su yi zaɓe. Ina fata magana na haka.
Ah, eh, haka ne tabbas. Eh, duk masu kallon mu da ke
Masu kallo da saurare ba lallai su fahimci gaskiya cikin magana ba, amma gaskiyar magana ita ce.
Amma wasu za su fahimta.
Dole za a samu wanda ya fahimta. Dole za a samu cikin wanda ma suka yi inkari za su walwala maganar su.
Haka ne.
Amma magana ta gaskiya, shi adalci dama wanda ake tsammanin shi adalci shi ake yi rashin adalci.
To yaushe ake zaton shi kuma ya yi adalci?
Saboda rashin sanin shugabancin. Yanzu albashin ɗan majalisar tarayya ₦600,000 ne. Ɗan majalisar tarayya.
600,000?
₦600,000. Ka raba su 30, a kwana ɗaya nawa yake aiki?
To.
Sai ka duba a wata nawa ake ba ɗan majalisa allowances ɗin shi. Sai ka duba a mazaɓarka mai bugo ma waya, matata ta haihu banda shinkafa.
Wani ma rago yake.
Matata ta haihu banda kuɗin rago. Matata na asibiti, ɗiyana ba su da lahiya, na tashi gidana banda abinci. Azumi ya zo, ana tsammanin ka so buhunan shinkafa, tirelolin shinkafa ka raba, ko halal ko haram, ba wanda zai so ya bincika, a dai kawo. Lokacin sallah ya matso, ana neman ya za a yi ka bada abin da za a ɗinka a je masallaci, ko halal ko haram. Sallah babba ta zo, ana buƙatar ka so raguna ko ka bada kuɗin raguna a siye, ko halal ko haram, ba mai binciken ka nawa ake baka da kake da za a ce ka ɗauki kuɗi ka yi. Na tabbatar maka da cewa ni dai a mazaɓata miliyan 20, billahi la ilaha illa wa, ina kashe su ga wata.
20?
20 ga matsalolin al'umma. Akwai school fees, amma mai da abin kamar basic yanzu, kamar dole.
Sai dan majalisa ya biya.
Sai dan majalisa ya biya kuɗin makaranta. Ina adalci? Wanda ke nema a yi mashi adalci shine ke ɗora wannan. Ƙungiyoyin addini, ƙungiyoyin 'yan kasuwa, ƙungiyoyin 'yan wasa, individual mutane, ba wanda ba zai bugu ma waya yana so ka taimake shi ba.
A lokaci guda kuma ana so a ga
Don kana dan majalisa ko don kana sanata. Shi gona da sanata ba a ma kai gare su sosai. Wanda ke wahala kansila, chairman local government, dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya. Cikin 'yan wahala shi a babban su.
To amma shi yana Abuja, ai kila yakan dan fake.
Ai tun da akwai waya, 'yan majalisar dakan suna Abuja, ba mai buga musu waya don babu ta, ba wanda ya Amma yanzu akwai waya.
sai radda ya je.
In yau ka sai layi ka kiri mutum ɗaya, to ka rabu da wannan magana, sai ya samu wasu ya ba su. So abin da dai magana ta gaskiya ba a son ta. Wannan maganganun da yawa za su ji haushi, da yawa za su ji ba a yi adalci ba, da yawa za su ga ba zai yi ba. Amma a wurin kamfen na sha tambaya, tsakaninka da Allah, irin masu cewa ba su da shinkafa, matarsu ta yau ba su da abin suna, suna da rashin lahiya, an kore 'ya'yansu makaranta, irin mutanen da ke buƙata a tallafa musu yau da gobe, tsakaninka da Allah nawa ne kake tsammani ga wata zan iya kashewa a Jega local government? Wani mai cewa 50, mai 30, mai miliyan 20, mai miliyan 10. The minimum ɗin na samu shi ce miliyan 10. Duk inda na je campaign ina ba da wannan misali, ina tambaya. To ina kabbaro Aleru, ina kabbaro Gwandu? Sannan masu kiran ka su bugo ma ko su yi ma message ko su yi ma voice na WhatsApp.
Ko su kira ka ta waya, ko su ba da saƙo ga wasu, akasarinsu ba sa faɗa ka taimake su. Hasali ma wani lokaci da su za a je a zage ka.
Kuna sane da haka?
Dole ne ka sani.